Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Muka manta ba, mun tsaya a cikin littafi na 9, kuma yanzu za mu tashi daga cikin littafi na 9. Ko da Yarima Furna ya ji Sarauniya Suhaila ta ambaci shekaru 10,000, sai zuciyarsa ta buga, jikinsa ya sanyi, komai nasa ya sauya, ya ji kamar ya sa hannu a ka ya ɓarke da ihu. Yayin da Sarauniya Suhaila ta ga yanayin da Yarima Furna ya shiga, sai ta yi murmushi ta ce, "Ya dai yaro, ka karaya ne? Za ka janye ƙudurinka ne na taimakon ahalinka?" Yarima Furna ya ce, "Tabbas ambatan shekaru 10,000 da kika yi ya daƙile ƙwarin gwiwata. Ni fa ɗan adam ne ba aljan ba. Na yi tsawon rai ne a duniya in yi shekaru 100 da wasu haniya a duniya ba, to ta yaya zan tunkari tafiyar shekaru 10,000? Lallai ba na da ikon mallakan takobin Izza, amma zan ci gaba da gwagwarmaya daga wannan rana har izuwa ranar mutuwata. Sarauniya Suhaila ta ce, "Kana da dama guda ɗaya da za ka mallaki wannan takobi, sai dai wannan hanya ana kiranta siraɗin mutuwa, domin binta daidai yake da hawa dokin ajali. Da yawa daga cikin mazajen fama daga jinsin aljannu da mutane sun bi wannan hanya, amma sakamakonsu iri ɗaya ce, mutuwa. Lallai babu wani mahaluki da ya taɓa koda kuskuren mallakan wannan takobi." Ta kalli Yarima Furna ta ce, "Shin za ka iya sallama rayuwanka ka bi wannan hanya domin cika burinka?" Yarima Furna ya ce, "In dai akwai wannan hanya, in dai har wasu sun taɓa binta, to babu shakka ko da zan rasa rayuwata sai na bi ta." Ya ɗaga murya ya ce, "Ballantana ni ba zan mutu ba, domin ko da zan mutu to fa sai na sama ma jama'ata 'yanci, sun rayu cikin jin daɗin duniya da walwala kamar kowace ƙabila, kamar kowace jinsi, ta yadda wata ran sai ƙabilata ta yi mulkin wannan duniya baki ɗayanta." Sarauniya Suhaila ta ce, "Da kyau namijin fama, ka sani kana da gammo da niyyar ɗaukan duniya ya rage kana da gammo da niyyar ɗaukan duniya ya rage naka ka samu masu taimaka maka ka ɗauka, ko kuma kana ji kana gani tafi ƙarfinka." Ta ce, "Za ka yi karo da hatsabiban jaruman aljannu da iblisan dabbobi masu shan jinin mutum da aljan. Za ka yi arangama da rauhanai da maridai da hatsabiban tsuntsaye maciya naman mutum da aljan. Lallai za ka yi karo da mazajen fama, saboda haka ka shirya shirin karo da maza." Yarima Furna ya ce, "Na san karo da maza ba daɗi, amma zan kara." Cikin maɗaukakiyar murya ta ce, "Duk jarumtarka ba za ka iya wannan tafiya kai kaɗai ba, dole sai ka samu mataimaka." Furna ya ce, "A'a, ni kaɗai zan yi wannan tafiya." Sarauniya Suhaila ta ce, "Ba a ƙwace takobi a hannun yaro, sai dai ya yi gudu ko kuma ya zamo makashin maza." Ta ci gaba da cewa, "Matuƙar kana so ka mallaki takobin Izza, to dole sai ka mallaki aljani Salkuru." Yarima Furna ya ce, "Wane ne shi, kuma a ina zan same shi?" Sarauniya Suhaila ta ce, "Shi ne aljani mafi kyau a duniyar aljannu, kuma shi ne aljani mafi sauri da tsananin gudu fiye da walƙiya. Ya kasance yana tafiyar shekara 10 a cikin kwanaki 10. Kaga kenan matuƙar ka mallaki aljani Salkuru, za ka iya riskar masarautar Sautar a cikin shekara guda a maimakon tafiyar shekaru 10,000." Ko da Yarima Furna ya ji wannan zance sai ya ce, "A ina zan sami aljani Salkuru? Lallai dole ya zamo bawana, ko da ya kasance ɗan sarkin baƙaƙen aljannu ne na duniya." Jin kalaman Yarima Furna sai Sarauniya Suhaila ta fashe da dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce da Furna, "Kai yaro, ka ɗauka abin yana da sauƙi ne haka? To ka sani mallakan aljani Salkuru daidai yake da yunƙurin mallakar rawanin sarkin baƙaƙen aljannu na dajin Kandahar." Ta ci gaba da cewa, Ka saurari labarin aljani Salkuru da kyau, wanda a yanzu yana ɗaure a kurkukun ƙarfe da ƙarfe da ke tsakanin manyan duwatsu biyu, Suburdu da Juburdu, duwatsun da suka kasance matattaran ƙwanƙwamai da hatsabiban aljannu maƙetata waɗanda aljanu ma suna tsoronsu. Ana kiransu duwatsun halaka." Ta ƙare maganarta da cewa, "Tabbas zuwa wannan guri daidai yake da zuwa Udegar, birnin da ake ma laƙabi da birnin mutuwa." Yarima Furna ya ce, "Wane zunubi ne aljani Salkuru ya aikata aka kai shi wannan waje?" Sarauniya Suhaila ta ce, Kamar yadda na faɗa maka, shi ne aljani mafi sauri a duniya, ga shi da tsananin kyau, hakan ne ya sa 'ya'yan sarakunan aljannu mata suka ƙulla abota da shi ba don komai ba sai don yana ɗaukansu yana kai su gurare masu nisa a duniya domin yawon buɗe ido. Da haka ya tara kuɗaɗe masu tarin yawa, kuma.
Sunansa ya ratsa kunnuwan 'yan matan aljanu 'ya'yan manyan sarakuna. Wata rana Gimbiya Luziyya, 'yar sarkin aljanu Nurzan, sarkin da ya gallabi manyan sarakunan duniyar aljannu, ya gagari kowa, tilas aka sakan masa aka ba shi sarkin sarakai na Banu Jinnu. Ta yi sha'awar zuwa dausayin Bacir domin ɗebe kewa da cikan nishaɗi, sai ta gayyaci aljani Salkuru. Sarauniya Suhaila ta ci gaba da cewa, ko da aljani Salkuru ya amsa kiran Gimbiya Luziyya, ta shaida masa buƙatanta, tana so ya ɗauke ta ita da ƙawayenta ya kai ta dausayin Lajana domin su shaƙata gami da ɗebe kewa. Sai ya amsa da cewa, ki sani ya ke Gimbiya Luziyyat, wannan tafiya tana da haɗari, saboda haka akwai buƙatar mu tafi da dakaru masu baku tsaro. Gimbiya Luziyyat ta ce, a'a, ba na buƙatar namiji ko da guda ɗaya a wannan tafiya face kai. Ya buɗe baki zai ƙara magana, sai ta daka mar tsawa ta ce, kai wawa, ni ce zan baka umarni kuma ba na buƙatar shawararka. Maza ka shirya domin ƙawayena sun iso. Aljani Salkuru ya ce, ni kam a shirye nake Gimbiya. Ta ce da kyau. Ta tafa hannayenta sau uku, sai ga ƙawayenta su bakwai waɗanda dukkansu 'ya'yan manyan sarakunan aljannu ne. Take aljani Salkuru ya yi girgiza, sai ya zamo wani bankaɗeɗe, girmansa ya kai girman masarauta. Wani abin ta'ajibi, a gadon bayan aljani Salkuru har da kujeru da kuma gadajen kwanciya, sannan akwai rumfa a samansa. Sam babu zafin rana. A ɗimauce 'yan matan sarakunan aljannun suka haye gadon bayan aljani Salkuru, suka kama diddima tamkar suna cikin ɗaki, inda suka kama kiɗe-kiɗe da rera waƙoƙin nishaɗi. Takaici ne ya kama aljani Salkuru ganin inda 'ya'yan sarakunan ke tikar rawa a kansa, amma sai ya ce ba komai, ina hanya ce ta neman halali na, komai za su yi a kaina su yi, kuɗi za su bani. Ya yunƙura ya tashi ya yi sama. Lokacin da ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare, sai Gimbiya Luziyyat da ƙawayenta suka shiga cikin nishaɗi domin suna ganin taurari maka-maka, ga manyan fitilu na yawo a sararin samaniya. Suka fito da kayan shaye-shaye suka riƙa bankaɗa suna kwarma ihu. Tafiyar shekara 2 ne, amma cikin kwanaki 2 suka isa dausayin Lajana. Aljani Salkuru ya sauka kusa da wata ƙorama wanda ruwa ke gudana gare-gare, duk da cewa yana ɗan zurfi amma ba zai shanye mutum ba. Kuma tsabar hasken ruwan tantarwai ana ganin yashin da ke ƙasan ƙoramar. Gimbiya Luziyyat da ƙawayenta suka sauka a kan Salkuru, a gabansa suka tuɓe kayan jikinsu suka yi tsirara haihuwar uwarsu. Ko da Salkuru ya ga 'yan matan nan tsirara, sai hankalinsa ya tashi, burantakarsa ta motsa, ya ji kamar ya kama ɗaya ya biya buƙatarsa, amma ya san hakan daidai yake da rasa rayuwarsa. Yayin da aljani Salkuru ya ga halin da 'yan matan nan ke ciki, sun yi tsirara suna ta kurme, sai ya juya zai bar guri, amma sai Gimbiya Luziyyat ta ce, ina ne za ka? Wane ne ya baka izinin tafiya? Ka tsaya a inda kake, sannan ka ci gaba da kallon mu, domin bayan mun gama wanka za ka faɗa mana wace ce suranta ya fi burge ka. Jin kalaman Gimbiya Lauziyat sai ya ji kamar ya kurma ihu, domin ya san ya faɗa tarkon mata. Babu yadda zai yi, tilas ya tsaya ya ci gaba da kallon tsiraicin 'yan matan nan har ya shagala ya fita a hayyacinsa. Kawai ji yake kamar ya tsalle ya faɗa ƙoramar shi ma. Kwatsam ya ga Gimbiya Luziyyat ta fito a cikin ƙoramar ta nufo shi, ga ta tsirara, tana kuma tafiya ne cikin taƙama, babu wani sashi na jikin Gimbiya Luziyyat da bai rawa. Shi ko aljani Salkuru tuni ya sume a tsaye, ko numfashi baya iya maidawa. Bai samu kansa ba sai da Gimbiya Luziyyat ta iso gare shi ta kama hannayensa. Firgigit ya dawo duniya, ya yi ajiyar zuciya. Kayya, jansa ta kama yi tamkar raƙumi da akala. Haka Salkuru ya riƙa bin Gimbiya har cikin ƙoramar. Suna shiga 'yan matan aljannun suka kewaye shi, suka tuɓe mai kaya, suka riƙa shafe shi har sai da suka fitar da shi a hayyacinsa. Ɗaya bayan ɗaya sai da aljani Salkuru ya yi amfani da su. Tun daga wannan rana suka mai da shi tamkar mijinsu, tun yana ƙi har ya saki jikinsa ya yi ta sha'aninsa. Sai da suka yi kwanaki 60 a wannan daji sannan suka shirya, aljani Salkuru ya ɗauke su ya dawo da su gida, ɗaya bayan ɗaya ya ajiye kowacce a masarautar mahaifinta. A ƙarshe ya kai Gimbiya Luziyyat fadar mahaifinta, suka yi sallama, aka ba shi tarin dukiya, zinare da azurfa. Kayya, mako guda da dawowansu sai Gimbiya Luziyyat ta fara laulayi, ta kama kasala, ta riƙa yawan kwanciya, a ƙarshe ta kama kumallo. Hankalin mahaifiyarta Shiriya ya tashi.
Ta sanar da mijinta Sarki Nizran, shi kuma ya sa aka kira likitansa mai suna Idu. Ko da likita Idu ya zo ya yi gwaje-gwaje, ya duba Gimbiya yadda ya kamata, kwatsam aka ji ya ƙwalla ihu gami da ja da baya, idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur, jikinsa ya kama kirma, har haƙwaransa suka riƙa haɗuwa kaf kaf kaf. Sarki Nizran ya ce da likita Idu, me ke faruwa? Shin ta kamu da wata muguwar cuta ce? Likita ya kasa magana, sai kawai ya ɓarke da kuka yana, "A'a, babu komai." Sarki Nizran ya zaga takobi. Sarki Nizran ya zaga takobi ya daka ma likita Idu tsawa, "Kai munafiki, me za ka faɗa min? Maza ka faɗa min abin da ke faruwa ko kuma yanzu ka mutu." Jikin likita ya kama kakkarwa, bakinsa na rawa ya ce, "Ka gafarce ni ranka ya daɗe, Gimbiya tana da juna biyu na tsawon kwanaki 40." Danƙari! Sarki ya kwarara ihu, ya sari iska, ya ƙwala ma sarkin yaƙinsa kira mai suna Dirga, ya ce a je a kamo aljani Salkuru, na tabbata shi ne ya ci amanata, dama na yi fargaban wannan tafiya, amma tsananin soyayyar da nake mata ya hana ni dakatar da ita. Tabɗijam! Aikin aljan daban da na ɗan adam, domin kafin Sarki Nizran ya rufe baki sai ga shi an cikuikuyo aljani Salkuru an ɗauro shi tamau da baƙar sarƙa, ana tsuga masa bulalar ƙarfe. Sarki Nizran ya ce ai ta dukansa har sai ya suma. Nan fa aljannu suka riƙa kifa mar bulala tamkar saukar ruwan sama, tun Salkuru na kwalma ihu har aka daina jin ihunsa, a ƙarshe ya suma. Sarki ya yi umarni da a rataye shi. Tuni dakarun aljannu suka sagale shi ya riƙa reto tamkar shanya. Sannan aka gabato da tafasasshen ruwan zafi aka kwarara masa, ya farfaɗo tare da tsaga ihu. Sarki Nizran ya kewaye Salkuru sau uku ya dawo ya tsaya a gabansa, ya kama gashin kansa ya fusga, sai da ya cika hannunsa da gashi. A fusace Salkuru ya ce, "Kai maci amana, dama aikinka kenan duk lokacin da ka ɗauki 'yar sarki ko matan sarki sai kai fasikanci da su. To ka yi na ƙarshe, kuma hukuncin da zan maka zai zama babban darasi abin karanta ma 'yan baya." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas ɗanyen hukuncin da zan maka ba zai bari wani tsinanne ya sake cin amanata ba." Ya ce a kawo takubban wuta. Wayyo! Sai ga wani badakare ya gabato da wasu shafta-shaftan takubba guda biyu. Takubban a wuta aka ciro su, sun yi jajawur fiye da wutan maƙeran da aka kwana ana hura ta. Sarki Nizran ya karɓi takubban ya tunkari Salkuru da nufin zana masa su a jikinsa. Da sauri Gimbiya Luziyar ta sha gaban mahaifinta tana cewa, "A'a babana, ina mai rantsuwa da girman abin bautanmu da kuma rawanin aljani Salkuru da kuma rawaninka. Aljani Salkuru bai da laifi, ni da ƙawayena mu ne muka yaudare shi muka shirya tafiyan, dama domin ya biya mana buƙatunmu ne. Tabbas Salkuru ya kwanta da mu dukkanmu, amma mu ne muka tilasta masa." Sarki ya kurara ihu ya ɗaga takobin wuta ya sheƙa ma 'yarsa sara a dokin wuya, fil ya fille kanta. Danƙari! Hankalin duk wani aljani da ke cikin fadan Sarki Nizran sai da ya tashi. Tsoro ya kama shi ganin yadda sarki ya datse kan 'yarsa ƙwaya ɗaya tak da ya mallaka a duniya. Sarki Nizran ya ce a ɗauke gawan wannan la'ananniyar yarinyar a jefar a tekun Kashfa, lallai kada wani ya yi kuskuren yi mata jana'iza, to shi ma zai bi ta. Tuni aljanu suka janye ta. Sarki ya gurnani ya dubi aljani Salkuru ya ce, "Ka tafka babban kuskure da ka biye ma son zuciyarka, ba zan kashe ka ba, amma zan tura ka kurkukun ƙarfe da ƙarfe da ke tsakanin duwatsun Sulbudu da Zulbudu." Kayya! Ko da aljani Salkuru ya ji an ambaci kurkukun ƙarfe da ƙarfe da ke tsakanin duwatsun Sulbudu da Zulbudu, sai ya kwarara ihu yana cewa, "Na roƙe ka mai martaba, ka sare min kai kamar yadda ka sare ma 'yarka." Sarki Nizran ya murmushi ya ce, "Ina yaro, ai in ka mutu da wuri ka ƙware ni kenan." A daidai nan ne Sarauniya Suhaila ta dubi Yarima ta ce, "To ka ji dalilin kai aljani Salkuru wannan tsinannen guri, guri ne mai haɗarin gaske, tabbas da a kai ka wannan waje gwara a tura ka lahira kai tsaye, kuma ba na tunanin za ka iya zuwa wannan guri domin ko da ka je ba za ka dawo a raye ba." Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Kawai ki sa ni a hanya, ni kuma na miki alƙawari zan sauka a masarautanki tare da aljani Salkuru." Jin haka Sarauniya Suhaila ta yi jinjina a gare shi ta ce, "Da kyau namijin fama, tabbas ka yi halin 'yan mazan jiya masu sai da rai su nemo suna. A yanzu za mu je fada ta ka kwana, gobe sai ka wuce." A can kuwa bakin dajin Kandahar gari ne ya waye, hasken rana ya haske ko'ina. Dakarun Sarki Sirkan sun yi sahu-sahu gami da shan ɗamarar gwabzawa. Tabbas a yau sun yi rantsuwa sai sun shafe Finarawa a doron ƙasa, inda Sarki Guram da Sarki Shirkam suka yi alƙawarin cewa Muddin dakarunsu suka kawo ƙarshen Funarawa, to za su ba wa kowane dakare da ya halarci wannan yaƙi raƙumi ɗauke da kayan zinare 1000. Wannan alƙawari shi ne ya ƙara wa mazaje azama gami da shan alwashi a sansanin Funari. A sansanin Funari kuwa dakaru 50,000 ne suka yi sahu gami da shan ɗamara da niyyar baƙin gumurzu, inda Sarauniya Adiyya ta tsayu a gabansu, fuskanta a murtuƙe babu alamar walwala, ta ce, "Ya ku dakarun Funari, ku sani mun riga mun fusata dakarun haɗin gwiwa tun a gwabzawanmu na farko, saboda haka yau a fusace za su fito da niyyar ɗaukar ranmu, to mu ƙara musu bashi." To jama'a, a nan littafin Takobin Izza littafi na 9 ya kawo ƙarshe, kuma a nan ne ni ma Shuraihu Usman na dakata da karatuna, kuma nake ba wa makaranta masaurara wanda suke bibiyan wannan littafin Takobin Izza haƙuri cewa wannan littafi dai ya kasance ina jira ne sai shi mai gayya mai aiki Ismail ibn Abdullahi ya rubuta, sannan nake ɗauko rubutun nake karanto muku. To fa yanzu nan yana kan rubutun littafin kenan, kuma gashi har na zo na riske shi yana rubutun. To dole in yi haƙuri in riƙa jiransa, da haka littafin nan zai ƙara jan lokaci kafin a kammala shi, kuma ba za ku dinga samun shi kamar yadda kuke samun shi a da ba. Dole za mu ɗan dinga ɗaga lokaci kamar sati 3 ko sati 2 sai mu sako shi. Idan muka tara da yawa sai mu sako shi a jere. Amma kafin nan za mu duba muku wani gagarumin littafin na shagayya sha aiki Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, sarkin marubutan littattafan yaƙi na nan kafar sadarwa ta social media. Mu kawo maku littafinsa mai suna Dakarun Tawaye. Na san za ku yi maraba da wannan littafi kuma za ku so shi fiye da ma littafin Takobin Izza, domin a littafin Dakarun Tawaye ku da jin sunan littafin ma kun san za a kwamsa masifaffen yaƙi game da bala'a'en artabo. Kafin nan, ni ne Shuraihu Usman ke ce da ku bisalam.